Now, maganar da ake yi ta matsalar tsaron da ake fuskanta a arewacin Najeriya, musamman a jihar Zamfara, da kuma ake alakanta shi Dr. Bello Muhammad Matawalle da wannan al'amura na 'yan bindiga, wato bandit, wanda wani Musa Kamara ya fito ya yi jawabi. To, idan za mu yi adalci, ni ga irin nawa hangen, idan za mu yi adalci, ya kamata mu dubi abin da shi Musa Kamara ya faɗa cewa an yi, sannan kuma mu saurari abin da kwamishinan harkokin tsaro na cikin gidan Zamfara a lokacin da Bello Matawalle yake gwamna ya yi bayani, wanda ya nuna mana ma 'yan Najeriya gaba ɗaya yadda aka yi aka ɗauki wannan mataki, da dalilin da ya sa aka ɗauki wannan mataki, da irin nasarar da aka ci a wannan matakin da aka ɗauka. Kuma abu ne wanda GOC na wannan division din na wannan lokacin da shi yana cikin wannan meeting ɗin, kwamishinan 'yan sanda na wannan lokacin yana cikin wannan meeting ɗin, daraktan 'yan sandan ciki na farin kaya na wannan lokacin, a lokacin da Matawalle yake gwamna, shi ma yana ciki aka ɗauki wannan shawaran. Sarakunan jihar Zamfara, dagatai, hakimai, masu ruwa da tsakin zuwa jihar Zamfara, cewa aka yi kwamiti, aka yi su, aka zauna, aka tattauna, aka nemi ba'asi da ra'ayoyin jama'a, suka ba da ra'ayoyinsu, suka amince da cewa in dai ana son zaman lafiya, idan yin hakan zai ba da zaman lafiyan, babu laifi idan an yi. Sannan wannan kwamitin ya je ya zama da su waɗanda ake magana su 'yan bindigan nan, suka faɗi irin bukatunsu, suka dawo da jawabansu. Wannan kwamiti ya zauna, aka kirawo masu ruwa da tsaki, aka tattauna da su cewa to yaya su gani, kuma suka amince da a ɗauki wannan matakin. To, in haka ne, in har an yi wa'annan abubuwan da shi kwamishinan a harkokin cikin gida da tsaro na Zamfara a lokacin Bello Matawalle ya ce an yi, kuma an yi haka ɗin, to ina dalilin da yasa ake alakanta shi Dr. Bello Matawalle da wancan magana? Ko kuma dan dai kawai yarfe da ɓatinci da ƙoƙarin yi mashi zagon ƙasa da kuma nuna da hassada da kishi da ake yi da shi, watakila saboda mukamin da yake riƙe da shi na ƙaramin minista, ko kuma yunkurin komawarsa zaman shi zama gwamnan jihar Zamfara a 2027, yasa ake ta yi mashi wannan yarfe da ɓatunci da ƙoƙarin sai an dai mashi zagon ƙasa, sai an kawo shi ƙasa? Domin idan har za a yi amfani da hankali, ni a irin nawa lissafin, da hankali da basira da fikira wajen sauraron bayanan da shi Musa Kamara ya yi da kuma bayanan da shi kwamishinan harkokin cikin gida na tsaro a lokacin da Bello Matawalle yake gwamna, ya kamata a ce mutane sun yi adalci, sun saurari abun cikin basira, bayanan nan, kuma sun yi hukunci a tsakanin al'umma akan menene ya faru, me yasa abin ya faru, kuma a lokacin da ya faru ya yi tasiri, an ci nasara ko kuma ba a ci ba. Kuma ga yadda shi ya yi bayani, shi kwamishinan harkokin gidan ai da tsaro da harkokin cikin gidan ai ya faɗi cewa a wannan lokacin da aka ɗauki wa'annan matakan, wanda duk masu ruwa da tsakin jihar Zamfara sun yadda da cewa a ɗauki wannan matakin, aka yi kwamiti, kwamitin kuma ya zartar da aka aiwatar ɗin, cewa mutane sun koma gonakin sun yi ta noma, kuma sace-sace da ɗauke-ɗauken mutane ya zamanto an daina yin shi a wannan lokaci. Tattalin arzikin Zamfara kusan kamar a ce ya dawo kenan, sannan kuma an ci gaba da gudanar da gwamnati ba tare da matsala ba. To, ayin har hakan ya faru, to wai don Allah don Annabi, ina ne inda matsalar take, ko kuma meye dalilin da ake alakanta shi Bello Matawalle da wa'annan matsaloli, kamar yadda na faɗa ko kuma nike tambaya? Ni tambaya ce nike yi a nan gurin, kuma nake ƙoƙarin bisa ga fahimta ta da abin da ya faru, ƙoƙarin yin ƙarin haske da jawabi yadda mutane mu riƙa yi wa kanmu adalci, mu riƙa yi wa shugabanni adalci, mu riƙa bincike mai zurfi. Kuma idan bayanai sun fito waɗanda suke karo da juna, to mu tsaya mu saurari waɗannan bayanan da fikira da basira da hikima da kuma fahimta, ba tare da kawo bambanci ko alaƙo ƙoƙarin ɓatinci ba. A mu yi shi tsakani da Allah da kyakkyawan niyya da kyakkyawan zuciya. In ya so, za mu iya zartar ko yanke hukunci bisa ga fahimtar mu daga bayanai, kamar yadda na ce, da suka fito daga ɓangare biyu, da bayanin da ke ɓatinci da bayanin da ke ƙoƙarin haska ainihin abin da ya faru da dalilin da ya sa abin ya faru a lokacin da ya faru, da kuma nasarar da aka samu a lokacin da aka aiwatar da wannan. Idan haka ne, don girman Allah, wai ta ina ne yanzu Shi Bello Matawalle yake da laifi a cikin wannan al'amari da ya faru ne. Wannan shine irin fahimta ta da tambayar da nike yi, da kuma nike fatan al'umma za su koma su dubi al'amarin, kar a yi ɓangaranci, kar a dubi ko siyasa ko wata batancin alaƙa tsakanin shi tsohon gwamna da kuma ministan tsaro na yanzu Bello Matawalle da wasu al'ummar da suke jihar. A dubi abin gundarin shi a yadda yake, musamman da wannan bayanin da ya fito daga bakin shi kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na lokacin da shi Bello Matawalle yake gwamnan Zamfara, wanda ya haskaka abubuwan da mutane da ba su sani ba. Yanzu ya haska domin a fahimta, a san ainihin abin da ya faru a wannan lokaci da kuma dalilin da ya sa aka yi, da kuma waɗanda aka yi tare da su, da kuma nasarar da aka samu bayan da aka aiwatar da wannan.